DW ra'ayin malamai.
To fim na ɗaya daga cikin muhimman hanyar isar da saƙo ga al'umma. Masana'antar shirya fina-finan Hausa da ke arewacin Najeriya na zama tamkar tubalin ɗabbaka al'adu da zamantakewar Hausawa zuwa sauran sassan duniya. To sai dai a baya-bayanan rashin fahimtar juna tsakanin masu shirya fina-finai da kuma gwamnati ya zuwa su kansu masu kallo na dasa ayar tambaya na cimma burin wannan masana'anta wajen gogayya da sauran masana'antun shirya fina-finai da suka ci gaba a faɗin duniya. Rashin bin al'ada shine makamin da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta riƙe wajen hukunta wasu masu shirya fina-finan Hausa ta hanyar ba da umarnin dakatar da nuna su. Ko da yake an fara tattaunawa tsakanin masu ruwa da tsaki a harkar domin ɗinke wannan ɓarakar. Wannan shiri na ra'ayin malamai na wannan makon zai mayar da hankali ne akan samar da mafita bisa tsari. Ta wayar tarho muna tare da Abdul Ahmad, ɗaya daga cikin manyan masu shirya fina-finai kuma ɗaya daga cikin waɗanda aka dakatar da shirinsa mai dogon zango wato Manyan Mata. Akwai Naziru Ɗan Hajiya wanda shi ma jigo ne wanda ya shirya fitattun fina-finai da suka ɗaga darajar wannan masana'antar. Akwai Dr. Ashiru Tukuru Inuwa, malami a tsangayar koyar da aikin jarida a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano kuma mai sharhi a kan wannan harka. Akwai Abba El Mustapha, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wanda a yanzu haka yana hanyar zuwa jamhuriyar Nijar. A maimakonsa akwai mai magana a madadin hukumar, Malam Abdullahi, wala Allah za mu samu tangarɗa ta network. Akwai kuma Malam Aminu Saira da muke ci gaba da nema a kan waya, wanda shi ma yana shirya fim ɗin Labari Na kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda wannan hukuma ta shafa. To da farko kai tsaye za mu je ga Abdul Ahmad, da yake kana ɗaya daga cikin wanda wannan wato doka ta shafa. Wani hali ake ciki yanzu?
Kusan lokacin da muka ji wannan doka, gaskiya kusan ranmu ya ɓaci sosai saboda tsintan da muka tsinci dokan a social media. Musamman da shi shugaban hukumar tace fina-finai ba bakonmu ba ne, shi ma filmmaker ne kuma producer ne, sai muke ganin ya bi wrong way da zai isa mana da saƙon. So mun ɗan yi magana da few ɗan jarida kafin mu ƙarasa wajensa. A lokacin I have to call some of the producers da suke nan, wanda muka ce ai ba bakonmu ba ne, mu je mu tambaye sa me yasa yi wannan abin. Mun je mun same sa, da muka je muka same sa sai ga mana ce doka ne na akan sensory. Yana cewa doka ne akan tace fina-finai. A nan aka ɗan yi muhawara, muka ce akwai dokan da ta ce tace series film ne, sai ce eh, a sabuwar dokarsa gashi nan. So tun da ya ce doka ne kuma gwamnati ta sa hannu, babu yadda za a yi sai da a koma kan tebul na sulhu a ga menene ya kamata a yi. Kuma farko yadda aka gabatar da abin, aka ce an dakatar da YouTube, wannan ya sa muka ga a'a, ai bai da hurumin dakatar da YouTube. Za ku ji daga baya shi ma ya zo ya yi magana, ya ce ba YouTube ya dakatar ba, ya zancen irin aska fim ko sakin fim ba tare da tacewa ba. To so far yanzu gaskiya mun ɗan zauna da shi kuma an samu fahimtar juna with some of the producers, don wasu har yanzu suna shawara akan me ya kamata su yi.
Na'am, to bayanan da muke samu yanzu Abba El Mustapha yana kan hanya kamar yadda kuka ji a farkon wannan shiri, amma a gefensa akwai mai magana da yawun hukumar wato Malam Abdullahi. Ka ji bayanin da shi Abdul Ahmad ya yi, kamar ku akan wani gaba kuka yanka wannan hukunci naku, ganin cewar wasu daga ciki suna cewar wannan sabuwar doka ba su san da ita ba gaba ɗaya?
To kamar yadda dai kowa ya sani, dan dawo da mu baya kaɗan, ita hukumar makacokan an kafa ta ne domin tace fina-finai da kuma dukkan dangoginsa, abin da ya shafi harkar waƙa da rubuce-rubuce. Saboda haka ita hukuma ta ga dacewar cewa wannan dokoki da aka kafa su ya kamata a ce dukkan wani wanda yake stakeholder na ita wannan masana'anta ta Kannywood a ce ya yi biyayya da ita. Tun a farko kowa kamar yadda ya sani, ita hukumar ma an kafa ta ne biyo bayan wasu matsatsalu da aka ringa samu a jihar Kano, ko in ce a arewacin Najeriya, wanda ake zargin wasu daga cikin bara gurbi Na ita masana'antar Kannywood na yin amfani da sunan masana'antar suna yin wasu abubuwa da bai dace ba a cikin fina-finansu.
Ban katse ka ba, amma kamar misali waɗannan fina-finai da kuka dakatar kusan 21 zuwa 22, kamar su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda kuke zargi suna ɓata tarbiyya? To mun rasa wato Malam Abdullahi. Abdul Ahmad, idan muna tare, kuna ganin fina-finan da kuke nunawa naka dai manyan mata, shin akwai wani wuri da aka kama wannan fim ɗinka na yaɗa abin da bai kamata ba misali, da ita wannan hukuma take zargin lallai lallai dole sai an sake waiwaya an tantance?
Eh to, na so a ce yana nan sannan mu yi wannan magana. Kusan mu fim ɗin nan muna yin sa a matsayin sana'a. Kuma mun san irin tarbiyyar da aka bamu a gida. Kuma duk wanda ya san Abdul Ahmad ko ya san kamfanin Abu Entertainment ya san duk irin wannan abubuwan ba za a taɓa samun mu da shi ba. Saboda ko fim aka yi sai mun zauna mu da kanmu mun tace. Akwai babban tacewa a gaban Allah. Duk abin da ka yi, za ka je ka girbe su. So kamar yadda suke wannan maganan, inda muke magana suka yi kuskure kenan. Idan mutum ko suka kama fim da laifi, su tafi directly su yi mentioning ɗin wannan fim ɗin da wanda ya yi wannan abin. Amma kullum za su ringa wannan jama'un to suna kwaɓa abu ne. Yanzu ya zo ya ce wasu ɓaragubi, da ya ce wasu suwaye wasu ɗin.
Na'am, Abdul, za mu sake dawowa wajenka shi wato PRO Abdullahi ya sake dawowa. Malam Abdullahi, ka ji zargin da shi Abdul Ahmad yake yi, kamar kuna barin jaki ne kuna dukan tanti.
Ai dama shimfiɗa ce ake, ba za ka iya cewa wai kowa ba akan daidai yake ba ko kuma kowa daidai yake. Dole duk inda ka tara al'umma dole za ka samu wani da kuskure, za ka samu kuma wani yana aikata daidai. Dama kuma kamar yadda masu sauraro suka je, ai ina yin bayani ne akan makasudin da ya sa aka kafa ita hukumar, wanda shi ma kuma ya san wannan tarihin cewa abubuwa da suka rincaɓe a ita masana'anta yana ɗaya daga cikin manufar da ya sa gwamnatin jihar Kano a wannan lokacin ta kafa ita hukumar domin kawo tsafta da gyara. Ba wai ana yin magana ne akan kamfanin wani mutum ɗaya ba, amma duk wanda ya kwana ya tashi da sanin ita industry ya san a baya an samu wannan matsala, amma alhamdulillahi da zuwan wannan hukumar a cikin kaso 100 yanzu za ka iya cewa wannan matsalar ma babu ita, kaso kusan 60, in akwai matsalar ma da wahala idan ta kai kaso 40. To amma maganar da shi yayana Abdulhamad yake yi misali, ai ko da a ce misali mu yanzu a hukumance misali idan baka kawo mana fim ba ko mutum bai kawo fim ba hukuma ta tantance, ta ya za a gane fim ɗin shi misali ingantacce ne? Saboda shi harkar tantance fim ɗin nan masana ne ake tattarawa a gurin nan, ba aiki ne na mutum ɗaya ba.
Yanzu waɗannan guda 21 ɗin su ne aka tantance kuma an yadda ba sa kan daidai, sauran nan duka da ba a ga sunansu a kan wannan jadawalin naku ba su suna yin daidai kenan.
A'a, to ai wannan farawa aka yi, ai ba zai yiwu tun da fina-finan nan ana yin su sun fi guda 100 ko 200. Kaga ai magana ce ta cewa an fara, kuma dama ai shi harka idan kana so ka adalci in zan za ka fara kamata yi ka fara daga babba, in ya so na ƙasa sai ya gyara misali. Amma duk lokacin da za ka yi gyara misali ga manya, ka tsallake manya misali ka kafi kan na ƙasa, ai kai kanka misali ka san Allah zai tambaye ka baka so kai adalci ba kuma hanyar gyaran ka ɗauka ba.
Dan Hajiya, kana kan layi, kaji abin da Malam Abdullahi ya bayani, kamar ku manya-manya abin da ya sa tarkonsu ya fara koma a kan ku saboda 'yan ƙasa su yi biyayya ne, me yasa kuke ci gaba da bijirewa hukumar a maimakon ku yi mata biyayya saboda ku tsaftace harkar gaba ɗaya don a ci moriya?
Ai babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Duk abin da za ka yi dole za ka nemi kan haɗin kan gwamnati, saboda wani lokaci idan wani abu ya faru da kayanka gwamnati su za su yi protecting ɗinka. To akwai wanda a ciki ba sa bin dokan, saboda haka kuma kuskuren da aka samu daga hukumar tace fina-finai sai ta kuɗin goro sai ta haɗa. Yanzu a cikin fina-finan da ta saki akwai wanda sun bi doka a ciki, akwai wanda sun bi doka. To kawai abin ya faru ne an haɗa gaba ɗaya an yi, amma duk so ake a yi gyara. Sannan shi kansa ba zai yi bane dan kansa, mu ma ba za mu yi bane, muna yi ne dan al'umman musulmi da kuma al'umman mu, mu yi abin da ya dace wa society mu.
To kamar a cikin ƙa'idojin da su suke son ku bi tsari, waɗanne ne kuke ganin kamar ya kamata su ciza su kuma hura saboda koma ya muku sauƙi?
Yawwa, abin da muke so su ciza shine duk wanda ya fim ɗin muna son su duba ɗin, saboda menene? Idan guda ɗaya abu mara kyau zai shafi sauran. Kuma inda gaske mun yadda sana'a muke, to kar mu yi sana'ar da za mu zo mu dinga yin abin da bai dace ba. Mu yi abin da ya dace, inda gyara su gyara. Saboda yanzu idan guda ɗaya a cikin ku ya zo ya abu mara kyau, to ya shafi sauran. Saboda mutane za su yi alƙalanci, ba sa cewa fim ɗin kaza ne ko fim ɗin wane, sai duk ɗan fim sun yi kaza. To sai sa mu ma idan ya kawo gyaran muke so mu yi, amma muna son idan za a ba mu gyaran a ba mu ta hanyar da ta dace.
Dr. Ashiru, kaji yadda wannan tattaunawa ke tafiya, kamar a matsayin ku na masu sharhi akan wannan masana'antar, ta ya kake ganin ya kamata da su masu shirya fina-finai da kuma ita gwamnati su amince akan hanya guda na ganin cewar wannan masana'anta an daina samun tufka da warwara?
To amma ni abin da nake tunani, gaskiya magana, daman asali rashin fahimta ne. A su daga ɓangaren wato censorship board da hukumar tace fina-finai, a watakila hanyar da suka biyo ta kamar sanar da su waɗannan produsoshi ita ce hanyar da su kuma aka kasa ganewa, su masu shirya fina-finai suka kasa gane wannan hanyar da ita censorship board take faɗa. A kamar yadda aka yi magana shine, kamar yadda naji Abdul Amar yana magana, yake cewa kamar sun ga wannan abun a social media, kawai su duka suka gani an hana su. Kaga idan har da wannan haka abun yake, kaga a nan gaskiya akwai ɗan kuskure, akwai kamar mu a ɓangaren communication za mu ce kamar communication gap tsakanin ita hukumar da kuma yayin da take yi. Kamata ya ce ta rubuta musu official, duk da ke dama akwai dokar a ajiye, akwai dokar a ajiye, kuma su ma da yake duk manyan producer shine sun san wannan dokar. To amma duk da haka yake shi ka tunatar da mutumin da kake hulɗa da shi ba laifi bane. Kamata a ce dama sun kirawo, kamar sun sanar da su kamar a rubuce a ƙa'idan cikin cewa ga fa abin da muke shirin, ba ku zo ku yi kaza ba, ya kamata ku zo ku yi kaza, idan ba kaza ba akwai doka kaza a kanku. Kaga yayin da mutum ya ƙi zuwa akan wannan abin, kaga duk matakin da ka ɗauka kansa akalla ba zai za a samu kamar rangwamen ƙorafi dangane da shi. Sannan na biyu, wato akwai dokokin ita wato Kano Censorship Board din da akwai abubuwan da suke doka ce mai kyau, amma kamar yadda suke zo ma al'umma irin babu wayewa da kuma kamar sanin yaya abin yake. Misali, duk mutumin da zaka je kafin a zo kan wannan, duk mutumin da zaka je yana magana sai ce ai ya za a yi Kano State Censorship Board si regulating din YouTube, ta yaya a YouTube ba a Kano yake ba, YouTube ba a Najeriya yake ba, YouTube ba haka bane. Wannan gaba ke ba haka bane. Ya kamata a ce ita censorship board ta fito ta ɓangaren misali shirya wani program da zai wayar da kan su masu shirya fina-finai haɗa al'umma magabaki da akan yaya ita wannan hukuma take tace take wato tafiyar da mutanen da suke ɗora content, wato suke ɗora
shirye-shiryen su.
Yawa, shirye-shiryen su akan YouTube. Kun gani misali sai a ce na farko tukun, kaga idan muka ɗauka zamu akwai mutanen da suke su 'yan Kano ne, suna yin shirye-shiryen su kuma suna ɗorawa akan YouTube. Akwai wanda ba a Kano suke ba, misali ba kamar Kano indigene ba ne, su suna zaune amma a Kano. Akwai kuma waɗanda suke a'a su 'yan Kano ne ko kuma 'yan Najeriya ne, amma ba a Kano suke zaune ba, suna zaune a ƙasar waje.
Shin Hajiya Zainab, kamar kin gamsu da irin waɗannan shirye-shirye da ake watsawa, wasu ana tantance su, wasu ba sa samun a tantance su wajen yaɗa al'adun Hausa ɗin, misali tunda yanzu kamar YouTube ɗin ya zama daji ne mara shinge?
To gaskiya zan ce ran da na ji aka ce za a dakatar da Manyan Mata, za a dakatar da Labari Na, da maka ban ma bi an wai na ga adadin waɗanda za a dakatar ɗin ba. Waɗannan kawai da na ji waɗannan guda biyan kawai sai na ji hankali na ya tashi. Saboda me? Kaga muna nesa da gida, mun bar gida, duk da cewa muna zuwa gida a kullum, amma a kullum so muke mu ga shin me ke tafiya a entertainment industry. Muna ganin yadda 'yan Nollywood suke ci gaba, muna ta ganin suna ci gaba. Ka san a shekarun baya zaka ga cewar fina-finanmu yawancin akwai kurakurai, zaka ga kyamaran da ake amfani da shi da duhu da sauransu. Amma yanzu da zamani ya zo sai kuma ya zamanto fina-finanmu na Hausa ana suna competition, wato suna gasa da na Nollywood da su aka mai da hankali a kai. Zaka ga koman da ake nuna cas yadda me ma za mu nuna, me ma za su nuna mana ne waɗannan fina-finan. Don haka wannan Entertainment ne, ko mu ce nishaɗi ne aka kawo mana har nan. Saboda yanzu idan na tashi daga ofis, na gama kallon labarai, na kalli Gaza, na samu tashin an ce an harbe wannan, an kashe wannan, ina zuwa gida, permanently TV na yana kan YouTube, ina kunnawa, ina ganin series da zai fito next.
Ke Naziru ɗan Hajiya, idan wannan wa'adi na ƙarin mako guda ya da wannan hukuma ta baku ba ku kuma sasanta ba, kamar akwai ta inda zai shafe ka ta ɓangaren asara misali?
Kwarai kuwa, saboda ai kuɗi ka sa ka yi kuma sana'a kake yi. Saboda haka ko da yaushe kana tunanin kayi sana'a ya za ka ci riba. Kuma kamar yadda ka ce, mu za mu iya ƙoƙarin mu ganin cewa mun yi complying da abin da gwamnati ta ce. Mu ba mu zo mu yaƙi da gwamnati ba, gwamnati tana yi ne domin ta ga ta tsabtace abin da muke. Sannan kamar yadda Dakta ya faɗa a baya, ko ya kamata a ce ko da yaushe kar hukuma ta dinga kallon me za ta samu, ta dinga kallon me za ta yi ta sensitizing mutanenmu, a ƙara ilimi, a ce a yi kaza ba daidai ba ne. Sannan idan akwai press release da ake da shi, ba sai an je media ba, mu ne masu alhakin abu, a same mu a ba mu takarda a ce kun yi kaza ba daidai ba, ku gyara. Wani lokaci za ga ana ba mutum takarda so uku ma kafin a yanke masa hukunci. To yanke hukuncin kai tsaye ina ganin kamar kuskure ne, duk da dai tana da daman ta yakan, amma idan aka zo irin wannan gaba ana son ne a yi maslaha domin ci gabanmu da kuma al'umma baki ɗaya.
Na'am, Malam Abdullahi, ta kamar akwai wani shiri da ku a ɓangaren ku gwamnati kuke na ganin kun fara samar da shiri na musamman na wayar da kai da sauran abubuwa na ganin an kauce irin wannan nan gaba?
Eh, alhamdulillah, kamar yadda ka tambaye ni, a wannan watan da ya fita akwai wata 2 da suka shige akwai wani program da gwamnatin Kano ta shirya, wanda program ɗin ma yana da yawa, amma dai an fara ne wannan guda ɗaya da mata guda 50, wanda su 'yan masana'antar Kannywood sun sani kuma al'umma da yawa sun sani, musamman wanda suke bibiya harkar industry ɗin. Gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin mata guda 50 'yan masana'antar domin horar da su dabarun aiki ta yadda za a ciyar da ita masana'antar gaba. An horar da su a ɓangaren da ya shafi rubuta fim, abin da aka fi sani da script writing, da harkar producing da editing, da kuma na kan shi ya za a yi ma a daɗa shigo da hanyar da ita masana'antar tattalin arzikinta zai bunƙasa.
Na'am, Abdul Ahmad, idan muka dawo gare ka, kamar ɗaya daga cikin wasu ƙa'idoji da wannan hukuma ta gindaya a baya bayan nan shine batun watakila a taka muku birki wajen sanya tallace-tallace na masu harkar magungunan gargajiya. Yaya wannan mataki kuka karɓe shi? Na'am.
Na farko dai na ji ya ɗan taɓo wani doka wanda shi ma ban san da shi ba. Wani dai abin da muka je muka zauna a kai shine zancen sansorin. Zancen sansorin kuma ni fim ɗina season 1, 2 din na kai sansorin. To, 3 da 4 gaskiya ba mu kai ba, saboda mun ga kaman ba a yi, amma duk wannan ya kau ya wuce. Abu na biyu shine zancen wai ko jarumi ma sai ya rajista da waye. Gaskiya zaman da muka yi da shugaban hukumar ni ban wannan ba, kuma doka tun da yanzu aka sa hannu ban karanta ta ba. Mun da yi magana muka ce akan menene aka yi wannan, aka ce akan sansorin ne, muka ce to akan sansorin ne babu wani kes tunda an ce tacewa. Ko ba haka ba? To kaga a kamar maganar da kuka bashi kuma wani tambaya ya koma na ga yana bayanin training ɗin da aka babbawa wasu, yes, sun yi ƙoƙari sosai, musamman da muka ga tsofaffin jarumai ne wanda ba da irin wanda ba a kiransa aiki ba a komai, sai aka ga bara a dan koya musu wani abu da za su dawo su ci gaba da tsayawa da kafarsu. Wannan sun yi ƙoƙari sosai, tsarin nan da suka yi yayi kyau. Amma tambayan da kamar na yadda za a zo a zauna a wayar da kan mutane, a karanta mutane kan doka, gaskiya tun farko daga wajen ma yin wannan sabon dokan nan an ɗan samu kuskure, saboda ba su zauna da practitioners da ƙungiya na fim ba kafin a je a yi wannan dokokin. Kuma mun shigo kishi shugaban hukumar tace fina-finan akan ya kamata ya ƙara ya haɗu da kamar elders da kuma wasu ƙungiyoyi na aga wasu dokan an ɗan rage masu zafi.
sassauta,
Saboda ni ba dokan da za ta hau ne, saboda already Ina biyan duk wani haraji da ka sani na Kano State Government, ina biyan sa. Ko gwamnatin baya da muka yi sai ce ku ce da afakan lawo, babu dokan da ban yi wannan ba. Dama mu akan
To batun wannan sabuwar doka fa na cewar ku daina saka tallan gargajiya.
To tsakani da Allah ma ban sanya daɗin tallan gargajiya yake ba, saboda ni bana sa su ma fim ɗina.
Malam Abdullahi, Kaji Ahmad ya yi batun cewar akwai wasu dokoki da kamar sabo ne a wajen su.
Eto ai kamar yadda ya faɗi ɗin cewa ai mu kanmu dokokin sababbi ne a guraren mutum da doka ce aka yi ta sabuwa, aka yi amending ɗin ita dokar hukuma ɗin. To dama kuma yanzu ɗin na tabbata ai a gurin shi ba sabuwa ba ce, tun da ya ji ta kuma al'ummar gari ma sun santa. Mu ma a gurin ba ai sabuwa ce a ita. Tunda dokar ai gaba ɗayanta bata shige wata 2 da saka mata hannu da gwamnaye ba bayan da majalisa suka karanto ta. Kuma wayannan dokokin ma za a iya cewa kai tsaye ba sababbi bane ba.
Shi wannan na batun gargajiya, shi ita sabuwar doka ce ko dai tsohuwa ce?
Ai har ita wadda shi yayana Abdulhamad yake faɗi, dokar tace fina-finai ai ba sabuwa ba ce, tun 2001 aka yi ta. Yau kusan kaga shekara nawa ake yin magana, kusan shekara 24. Haka ita ma dokar maganin gargajiya ai ba sabuwa ba ce ba. Kuma ya kamata mutane su fuskanci wani abu fa, ba wai shi talla muka hana sakawa na maganin gargajiya a cikin fina-finai ba. Mu abin da hukumar mu ta ce cewa dukkan wani mai shirya fina-finai ya kamata a ce idan aka kawo mashi tallan magani, ya tabbatar da cewa wanda suka kawo mai ɗin nan sun kawo mashi wata takarda da take nuna cewa wannan tallan ya biyo ta hanyar ita hukumar tace fina-finai, ta yarda da ingancin kalaman da ake. Mu ba ruwanmu da abin da ya shafi yadda ka haɗa maganinka.
Naziru, kamar akwai abin da kuke tsammani na samun tallafi daga gwamnati, musamman wajen ganin kun shirya fina-finanku ba tare da katsalandan na abin da ita hukumar ba ta so ba?
Eh, gaskiya kar ka dinga tsammanin tallafi a wannan yanayin da ƙasa take ciki daga gurin gwamnati.
Me yasa zaka ce kada a yi tsammani?
A'a, saboda ai tun ba yau ba, akwai lokacin da gwamnatin da ta shuɗe muka dinga tsammanin cewa za a samu tallafi da za mu samu daga federal government, za a tsaya mana domin a karɓa, ba a samu ba. To kawai maganar tallafi ka bar shi, ɗan jarin da kake da shi ka ririta. Gyaran da suka kawo gyara ne mai kyau. Bai kamata a ce kai ma kana tare da iyalinka a ringa cewa istimna'i kaza kaza, mu ma ba ma jin daɗi. A gyara kalamai, a tsaftace kalamai. Sannan da suka fitar da wannan abun, kamar yadda ka faɗa, kamata kai study me suke nufi. Sai yanzu da ake faɗa da kuma daga baya na fahimci cewa kalaman suke so a tsaftace. Wannan kuma ba laifi ba ne in an tsaftace, saboda yaran mu ƙanana da suke gida, wani yaro in ya tambaye ka bai kai age ɗinsa ya ce ma me istimna'i ba, bai sani ba. Kuma a zo a ringa faɗa irin wannan kalaman, tsaftacewa ba laifi ba ne. Mu ma muna goyon bayan su 100% domin menene? A ciyar da al'ummar mu gaba, mu ma mu ciyar da kasuwancin mu gaba.
Amma kamar Malam Abdullahi, Naziru yana cewar batun tsaftace kalamai ne kuke so, wasu producers ɗin na zargin cewar ainihin kuɗaɗen da ake bayarwa na tallan ne idon kuke kai.
Mu me ya shafe mu da magana kuɗi da ake badawa na talla? Ai duk wanda na gaya maka akwai waɗanda su sun fahimci abin amma ba za su bari al'umma su fahimta ba, saboda maybe suna da wata manufa ne na ko ba za su bi doka ba ko kuma a'a su rikirkita yadda al'amuran yake. Amma duk wanda ya kwana ya tashi a jihar Kano, mu fa aikin al'umma muke, ƙorafe ƙorafe ne muka karɓa kuma muka duba dokan muka ga cewa muna da wannan hurumin muka yi.
Malam Abdullahi, mun gode ƙwarai da gaske. Hajiya Zainab, kin ji duka abin da bakin mu ke tattaunawa. Kamar akwai abin da kike ganin ya kamata watakila ɓangarorin nan duka biyu da ba sa yi da ya kamata su yi na ganin cewar yau an fara kallon fina-finan Hausa irin waɗannan sinimu na Jamus da irin wuraren baje kolin fina-finai na duniya?
To, kamar yadda suka faɗa dai, akwai batun ya kamata su sasanta junansu, mu sasantawarsu shine zai taimaka mana wajen ganin cewa mun ci gaba da kallon wannan ababen da suke nuna mana. Ɗaya kenan. Na biyu, wani ɓangare da nake so su mai da hankali akai, akwai manya-manyan producers, amma har yanzu batun subtitling, yadda ake fassara Hausa da ake yi a cikin fim ɗin baya tafiya daidai da ainihin fim da ake yi, wanda idan kana zaune da wanda baya jin Hausa, idan ya karanta abin, Wallahi kai da kake zai tambaye ka wani irin turanci ne wannan. Wannan ita ce babbar matsalar da har yanzu ake fuskanta a film industry. Zaka ga irin turancin da ake rubutawa, subtitling yana da kyau, musamman ma yanzu da ake gogayya a fagen entertainment. Akwai kamfanoni, watan ƙasashe daban-daban da hukumomi daban-daban da suke wayannan entertainment industry din. To amma wannan gasar ba za mu cimma nasarar shiga cikinta ba sai fa mun tsaftace sosai daga farko har ƙarshe. Ba wai tsaftace kalamai a cikin talla ne magana ba, ba kai kuma wai wasu abubuwan da ake sa. In an tsaftace wannan, sai a dawo kuma kan subtitling, yadda ake fassara Hausa zuwa Turanci, ta yadda wanda baya kallon, bai iya Hausa ba, idan ya karanta zai zama satisfied, kamar yadda muke kallo a Indian film, kamar yadda muke gani a Igbo movies, kamar yadda muke gani a Yoruba movies.
Na'am, to a ƙarshe Dr. Ashiru, a wannan matsala da ake gani ita ce kaɗai hanya da zai sa a karɓi fina-finan Hausa a idon duniya 100%, ta ina kuke shigowa ko za ku shigo wajen gani an gyara wannan don fina-finan su samu karɓuwa a waje? Dr. Ashiru, kana jin mu? Saboda kuratuwar lokaci akwai batutuwa da yawa da ya kamata mu tattauna da ku, amma lokaci ya yi mana halinsa. A nan za mu takaita wannan shiri sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Muna godiya sosai mai ko jami'in hulɗa za mu ce na hukumar Senso ta jihar Kano, Malam Abdullahi, sannan godiya ta musamman ga Abdul Ahmad mai kwashewa da kai kanka Naziru Dan Hajiya da Dr. Ashiru na Jami'ar Bayero da ke Kano. A madadin ku da Zainab Muhammad Abubakar muke cewa sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Sunana Abdulrahim Hassan.